Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Halisa, kashi na 50. Safiya ta koma gefe ta riƙe haɓa, tana kallanta tana nazarin a ce ita Allah ya ba kyan Khalisat, irin abubuwan da za ta yi a duniya sai Allah. Can ta sauke wannan nauyin ajiyar zuciya ta ce, "Kullum kika yi sallah ki dinga gode ma Allah, Khalisat. Ya yi miki halitta ta musamman. Wallahi ke kyakkyawa ce." Khalisat ta wani kalle ta, sai kuma ta tsaya a gaban madubi tana duba abin da za ta goge a fuskarta. Eye pencil da powder kaɗai da Safiya ta shafa mata, sai lip gloss shi ma kaɗan. Ta ma rasa abin gogewa a fuskar ta saboda babu wani abu na musamman. A hankali Safiya da ke kallonta ta ce, "Jifa lips ɗinki, wani ba sai ya rantsa kin shafa jan baki ba ƙawata? Wallahi ki dinga addu'a idan zaki fita, dan na san mutane ɗaiɗai ne ba sa tanka ki a zuciya idan kika fita suka ganki. Duk da dai nan ƙasar kowa ma da haskensa." Safiya ta zaro ido ta ce, "La. Mun bar housemate ɗinki a gareji fa." Kalisa ta marerece mata ta ce, "Ni wallahi kunya ne ke ji, Sofi, gaba ɗaya wani iri nake ji wa'annan kayan da na saka da wannan kwalliyar." Safiya ta ce, "Na ga jaraba. Idan kuka yi auren haka zaki dinga kunyar tasa?" Kalisa ta buɗe baki tana kallon Safiya, ta ma kasa cewa komai. Safiya ta fusgo hannunta bayan ta taya ta ɗaukar handbag ɗinta, ta ja ta suka fita daga ɗakin. Har suka fito daga apartment ɗin, Kalisa ta ƙi sakin jiki. Safiya ta karɓe mukullin apartment ɗin a hannunta. Ta ce, "Tafi ki shiga mota, zan kulle gidan." Kalisa ta ƙi tafiya. Haka kawai aji bata kulle ƙofar da kyau ba Abdul ya samu hanyar shiga gidan. Safiya ta gama kulle ƙofar, ta juya tana kallon Kalisa ta ce, "Dan Allah ki daina yin abu kamar ƴan unguwar ku mana. Amerika fa ce nan." Kalisa ta kai hannu handle ɗin ƙofar, ta murɗa ta je sa a buɗe. Wani kallo ta yi ma Safiya, ta ƙwace mukullin ta kulle ƙofar da kyau. Safiya ta ce, "Oho, na hasta ya kullu, mu je." Tunda Kalisa ta nufi garage, housemate ɗinta ke kallonta, babu ko kiftawa. Safiya da ta yi ɓera ɓari, ta buɗe mata front seat tana murmushi. Kalisa ta wani kalle ta sannan ta shiga motar ba tare ta bari sun haɗa ido da Jay ba. Safiya ta koma bayan motar ta shiga. Yana so ya ba mata amma ya yi shiru saboda Safiya. Ya fara driving yana kallon ta lokaci-lokaci. Daga ƙarshe ya kasa haƙuri ya ce, "Kin kyau, Halisa." Safiya da ke bayan motar ta fara washe baki kamar ita aka cewa haka. Tana ɗan murmushi ta ce, "Ni ma na gaya mata wallahi, amma ta zo ta nake. Na ce mata kyanta na daban ne a cikin kyawawa. Duk mijin da ya aure ta ya more a rayuwa. Ko ɓaci rai yake ya kalle ta zai ji ransa ya fari ƙal. Kuma a ce ta samu miji mai kyau kamar yadda kake ɗin nan. Wai, Allah kaɗai ya san inda ‘'ya'yanku za su zama nan kyau." Kalisa ta ji dama kawai haƙura ta yi da fitan nan gaba ɗaya tsaba kunya. Shi kam je murmushi kawai yake yi idansa akan titi yana driving. Safiya ta buɗe jakarta ta ciro wayarta, ganin Mustapha ke kiranta. Ta danna wayar a silent a fusace ta mayar cikin jaka. Jiya kalli Kalisa ta yi ƙasa da murya ya ce, "Wani park ɗin yake son mu je?" Karab a kunnen Safiya ta ce, "Park za mu je, yaya housemate?" Ya ce, "Eh, Safiya." Safiya ta ce, "To aje da ni mana dan Allah, sai in zama photographer." Kalisa ta dafe kanta. Jiya na murmushi ya ce, "To nawa za a biya ki aikin yin hoton?" Ta ƙilƙile da dariya ta ce, "Haba, ko ƴan lemonade ɗin nan kawai a siya mu." Yana dariya ya ce, "To an gama. Amma ba za a kira ki a gida ba?" Ta ce, "A'a, ba wanda zai neme ni wallahi." Ko da suka isa park ɗin, Safiya ta ƙi yadda ta zauna a kusa da Khalisat, wai za su takura mata. Ta fi so ta mori daɗin wajen da kyau. Khalisat ta san duk wayan barinta daga ita sai je ne ya sa Safiya ta yi haka. Shi ko je ya ji daɗin hankalin da Safiya ta yi ana. Hotuna ta ce za ta fara yi musu kai yamma ya yi sosai. Daɗi kamar zai kashe Safiya, ganin azababben kyan da hoton da ta fara yi musu yayi. Can ta ƙarasa inda suke tsaye ta ce, "Babu wanda zai tsaya a space nan da kuka bari a tsakaninku, gwara ku cike sa kawai." Kalisa ta wani kalle ta. Shi dai je murmushi kawai yayi. Safiya ta ce, "Kaɗan matsa kusa da ita kaɗan, yaya housemate. Yanda space ɗin ba zai sa hoton ya zama wani iri ba." A hankali ya matsa kusa da Khalisat yana kallon ta yana murmushi. Khalisat ta ganta ya karama a kusa da shi. Ga daddaɗan ƙamshin turarensa da ya cika ta. Tuni Safiya ta koma baya da gudu ta ci gaba da ɗaukan hoton da take yi, tana washe baki, farin ciki kamar ya kashe ta. Haka ta dinga controlling ɗinsu wajen ɗaukan hotuna. Ta ce su koma can, ta ce su dawo nan. Ta tabbatar ta yi musu hotuna masu bala'in kyau. Har dai daga ƙarshe jiya ya ce mata ya isa, ita ma ta shigo su yi hoton. Zai ba wata Afirka da ke wajen ta yi musu hoton har Safiya. Amma Safiya ta ki shiga. "A'a, kan bata muku hoto ina baka da ni." Dariya housemate yayi. Haka dai lallaba ta ta shigo aka yi musu hoton su uku. Safiya na murmushi ta ce, "Amma fa tunda nake ɗaukan hoto ban taɓa ɗaukan wanda ya ɗauka kamar hotunan nan da na muku ba wallahi." Jay na murmushi ya ce, "Dala nawa za a baki to?" Dariya ta yi, ta tattara lemon ɗinta da tacos da ya siya mata. Ta ce, "Wannan ma da aka siya min Allah ya amfana." Da gaga ta ƙara gaba ta bar su a wajen.
Jiya cika da mamakin yadda Safiya ta ɗauke su hotunan suka yi kyau haka. Ya kasa daina kallon Kalisa a hoton. Hoton ya yi kyau. Kalisa tunda ta kalli hoton ɗaya, ta kasa ci gaba da kallon sauran, ta kuma ta zauna kawai. Bayan wani ɗan lokaci ta ɗaga ido ta kalli Je. Ta ga kallon ta yake. Da sauri ta mai da kanta ƙasa. A hankali ya ce, "Halisa." Ba ta ɗago kanta ba still ta ce, "Mm." Ya ce, "Me suka ba kya sakin jiki da ni yanzu? Da ba haka yake ba, ko dan na ce zan aure ki." Sun da kanta ta yi alamar kunya. Ya ce, "To me amfanin zuwa nan tunda ba za ki saki jiki ba? Ina son mu samu lokaci na sakewa tare, amma ki ta sunkuyar da kai." Tana murmushi a hankali ta ce, "To ai kunya nake ji." Ya ce, "To kalle ni zaki daina jin kunya." Ta ƙi dagowa ta yi shiru, ya ce, "Halisa." Ta ce, "Ni ba zan iya ba." Bai sake ce mata komai ba. Ganin haka ta ɗaga idanuwan da ta kalle sa, ta ga kallon ta yake. Murmushi ya mata, murya can ƙasa ya ce, "Ke ta musamman ce, Halisa." Rufe idan ta tana murmushi a hankali ta ce, "Thank you." Ya ce, "Kin dai ji mai ƙauye ta ce ko?" Kalisa ta ɗaga ido ta kalle sa ta ce, "Me ta ce?" Yi ƙasa da murya ya ce, "Ta ce za mu haifi kyawawan ‘'ya'ya tare." Kalisa ji ta yi wani azababban kunya ya rufe ta. Yana murmushi yana kallon ta ya ce, "Ni ko guda ɗaya kika bani mai kama da ke zan yi murna." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni dai mu tafi gida." Ya ce, "A'a, sai kin ban labari. Kina ban labari ko ɗaya ne sai mu tafi." Shiru ta yi, sai kuma tana wasa da straw ɗin drink ɗin gabanta ta ce, "Wani irin labari?" Ya ce, "Kuma wani iri ne? Ko kuma ki bani labarin yadda kuka haɗu da funny friend ɗinki Safiya." Kalisa ta yi murmushi ta ɗago kai ta ce, "Okay." Babu ɓata lokaci ta fara ba su labarin farkon haɗuwarta da Safiya a school. Shi dai kallon ta kawai yake, ko kiftawa kirki ba yayi. Komai game da Kalisa ta yana matuƙar yi masa kyau. Tsakaninta da Allah take ba su labarin Sofi, ko sanin abin da take cewa bai yi ba. Ya kafe ta da ido yana wani tunani a cikin zuciyarsa. Daga ba da labarin Safiya kawai ta saki jiki a wajen, dama kuma haka yake so. Kamar yadda ya so hakan ne ya faru, dan sun ji daɗin kasancewarsu tare a gurin. Labari sai wanda ta manta bata basa ba, akan zamanta a Amerika tun daga shekarun da ta zo har zuwa yanzu. Wani ya yi dariya, wani ya ji tausayinta, wani ya ga hotonta. Babu abin da ya ƙara burge sa da ita tana basa labarin sai turancinta. Tana da murya duk da tana da kunya, amma ta iya magana. Kamar ba unguwan nan da gidansu yake da tashi ba. Bai san haka ta iya magana ba sai yau. Yi ƙasa da murya ya ce, "Kin san me, Kalisa?" Ta girgiza masa kai tana kallon sa. A hankali ya ce, "I love you so much." Rufe fuskar ta da sauri tana murmushi. Sai wajen ƙarfe 7 suka bar park ɗin, sai da suka fara dropping ɗin Safiya a gida kafin suka nufi gida su ma. Jay na parking Kalisa ta kalli motar AJ da ke parking space. Can ta kalli Jay ta ce, "Kai yake jira?" Ya ce, "Ina ganin. Kin san yana da aboki a unguwar nan, shi ma PhD yake. Abokin nasa yana ɗan ƙasan layin nan. Sun kusan yin external defense ɗinsu." Kalisa ta ce, "Okay, har da kai?" Jay ce, "Eh, insha Allah. Period ɗin exam ɗinku shine defense ɗinmu." A hankali ta ce, "To Allah ya ba ku nasara." Yana murmushi ce, "Amin." Ta ce, "To a ina za ka yi parking tunda ya cike wurin?" Ya ce, "Zan je gida in dawo anjima." A hankali ta ce, "To ni kaɗai a apartment ɗin?" Ya ce, "Ga motar AJ kina gani? Ai na ciki kenan." Shiru tai tana kallon sa, ya mata murmushi ya ce, "Mu je raka ki ciki to." A tare suka saukar ga motar, ya raka ta har cikin apartment ɗin. Yana kallon ta a hankali ya ce, "Zan iya tafiya yanzu?" Jingina ta da bango a kusa da shi, ta langwabar da kanta kawai ta maraice tana kallon sa. Ya sauke idonsa daga kallon sa yana ƙoƙarin saita kansa. A hankali ya ce, "Bari in tafi, Halisa. Ki kulle ƙofar." Daga haka ya juya ya fita daga falon ba tare da ya sake kallon ta ba. Ta bisa da kallo kafin ta kulle ƙofar. Bayan Kalisa ta yi karatun da za ta yi, ta kashe laptop ɗinta ta ajiye, sannan ta saka hijab ta fito daga ɗakin. Dan tunda ta dawo bata ci abinci ba, gashi har ƙarfe 10 ya wuce. Downstairs take leƙe ko za ta ga housemate ɗinta. AJ ta gani yana danna wayarsa, hannunsa riƙe da lemon gwangwani. Tana ta tsaye a corridor ɗin, dan da barin yunwan da take ji ba komawa ɗakin kawai za ta yi, ta haƙura da abincin. Bayan wani ɗan lokaci ta fara saukowa daga staircase ɗin tana tafiya a hankali. Tun daga nesa take kallon screen ɗin wayarsa, ganin kamar hoton da suka yi da ji ɗazu a park. Sai dai tana kallon wayarsa da mamaki, bayan wasu 'yan sakanni ta ga ya fita daga hoton. Kasa gane inda ya samu hoton ta yi, ta san dai ba zai tura masa hotunan ba. To dai a status housemate ɗinta ya ɗora, ta shiga uku. So sai ta ci gabanta ya faɗi. Lokaci ɗaya AJ ya juye baya, ya ji kamar mutum na tsaye a bayansa. Ta ɗan koma baya kamar munafuka tana kama kame. Ta ce, "Kicin zan je dama." Ajiye wayar sai ya juya da kyau yana kallon ta da mamaki. Ta langwabe kai. Sai kuma ta nufi kicin ɗin da sauri tana ɗan wayyansa. Ko da ta fito bata gansa a falon ba, bayan ta koma ɗaki ta ajiye shayin hannunta.
Ta ɗau wayarta da sauri ta buɗe WhatsApp ɗinta. Status ɗin housemate ɗinta ta buɗe, ta ga hoton. Amma ya rufe fuskarta da caption ɗin Halisa da ya ma hoton. To amma wanda ta gani a wayar AJ fuskarta a buɗe yake. Ta dinga kallon hoton duk da fuskarta a rufe yake. Bata san sanda murmushi ya subuce mata a bakinta ba, don sun yi kyau sosai. Har ta ajiye wayar sai kuma ta ɗauka, ta yi masa reply ɗin picture ɗin ta ce, "Idan budurwarka ta gani fa?" Ajiye wayar ta ɗauko ɗin shayin da ta ajiye, tana juyawa a hankali. Ta juya ta yi vibrating alamar shigowar message. Ɗaukan wayan ta ga ya mata reply ya ce, "Ke ba girlfriend ɗina ba ce, ai ke zaɓi na ce, ita kuma zaɓin iyayena." Kawai ta mai masa, sannan ta kashe data ɗin da ta ajiye wayar. Lokaci ɗaya duk jikinta ya sanyi tana maimaita zaɓin iyayensa da ya ce a ranta. Da yunwan da take ji haka nan ta neme sa ta rasa, shayin ma bata wani sha sosai ba. Bayan ta gama shirin kwanciya, ta ɗoro alwala ta fito, sannan ta kashe wutan ɗakin ta kwanta. Wayar ta ji ta yi vibrating, ta jawo wayar a hankali tana dubawa, ta ga housemate ɗinta ne yake kiranta. Sai dai kusa katsewa ta yi picking call ɗin, ta kai kunna ta yi shiru, ya ce, "Me yasa kika sauka daga online, Halisa?" Ta ɗan yi murmushin ƙarfin hali ta ce, "Na je na yi alwala ne zan kwanta." Ya ce, "Okay, kina da class gobe ne?" Ta ɗan yi shiru, duk da bata da shi ta ce, "Eh, ina da." Je ya ce, "Yaushe?" Ta ce, "Da safe." Ya ce, "Okay. Na tsaya wani aiki ne a system ɗina shi yasa ban dawo ba. Maybe ma haɗa a makarantar gobe insha Allah." Ta ce, "Allah ya kai mu." Ya ce, "Amin. Good night, Halisa. Na kama kin fara jin bacci ko?" Cikin sanyin murya ta ce, "Sai da safe." Ya ce, "Allah ya kai mu lafiya." Daga haka ya katse wayarsa. Kalisa ta ajiye wayar hannunta ta juya ta limshe ido. Da safe Kalisa na saukowa downstairs ta ga falon a share tsaf tsaf. Kamshi sai tashi yake ta cikin diffuser da ta gani a falon. Makalewa ta jikin staircase tana kallon falon. Ai kuma ta shiga uku da gori. Bayan wani lokaci ta nufi kicin. Ta window ɗin kicin ɗin take kallon sa, ɗan ƙaramin garden ne a waje. Entrance ɗin garden ɗin yana ta wajen garage. Tunda ta zo apartment ɗin bai fi sau biyu ta shiga wajen ba. Press up yake yi a wajen. Juya ta kalli yogurt da kala-kalan berries da granola da nuts, sai kiwi da apple da ke ajiye a kicin ɗin. Nan ta gane perfect zai haɗa. Har za ta haɗa masa, wata zuciya ta ce ta kama kanta ta yi abin da za ta yi ta fita. Indomie ta ɗauko za ta dafa. Tana cikin dafa indomin, ta ɗaga kai ta ga ya fita daga garden ɗin. Bayan ta gama girkin ta fita daga kicin ɗin zuwa ɗakinta. Bayan kusan minti 20 ta sake saukowa downstairs ta shiga kicin ɗin. Hassana fruit ɗin suna wajen. Ta ɗauka ƙaramin bowl ta fara tsinka kala-kalan berries ɗin wajen ta yadda ba zai gane ta taɓa masa ba. Tana wanke su a sink ta fara sha. Da sauri ta juya tana kallon ƙofar kicin ɗin, ta yi ido huɗu da shi. Ita kanta bata san dalilin da ya saka ta fara dariya ba. Ta ciro berry ɗin da ta kai baki ta ce, "Wanke maka su zan yi fa, sai in yayyanka maka." Tana faɗin haka ta ajiye bowl ɗin hannunta. Ta ɗauka za ta fara fere kiwi fruit ɗin da ke wajen. Ta ji ya ce, "Zo ki fita ki ban waje." Ta ɗan kalle sa ta ce, "So ne ke in taimaka maka in wanke maka." Tana ganin kallon da ya mata ta ajiye wukan, ta wanke hannunta a sink. Sannan ta ajiye bowl ɗin berries ɗin da ta ɗiba a kusa da sauran fruits ɗin. Ƙofa ta nufa ta bi gefensa ta fita daga kicin ɗin. Ya bi ta da kallo ya ce, "Ki da baki iya gyaran gidan da yake ciki ba za ki wanke ma mutum abin da zai ci." Kalisa ta juya ta kalle sa, dama ta san sai yayi maganan nan. Ta ce, "Tunda kai ka gyara ba shi kenan ba, ai dan ina zuwa school ne." Ya ce, "Kawai dai kazama ce ke malama, kar ki amfani da makaranta ki ɓoye kazantarki." Yana faɗin haka ya karasa cikin kicin ɗin. Ta tsaya bakin ƙofar tana kallon sa, daga ko da Omo zai wanke fruits ɗin, karewar tsafta. Sai dai fara tura bowl ɗin berries ɗin da ta ɗiba zuwa can gefe a kicin ɗin, yadda ba zai dinga ganin sa a kusa da shi ba. Sannan ya fara wanke fruit ɗin a sink. Bayan gishiri har da vinegar ya yi amfani wajen wanke fruits ɗin. A ranta ta ce, "To ai wannan ba sabon abu ba ne, kowa na yi." Ita tsakaninta da Allah take jiran ta ga ya zuba liquid wash wurin wanke fruits ɗin, amma ta ga bai yi hakan ba. Tana ta tsaye jikin ƙofar kicin ɗin har ya gama ya haɗa lafiyayyen parfait ɗinsa. Ta shiga kicin ɗin, ta ɗau bowl ɗin berries ɗinta da ya gantala a gefe ɗaya. Ta ajiye a kusa da shi ta kalle sa, ko kallon ta bai yi ba. Can ta ga ya janyo sauran yogurt da ya rage, ya tsiyaya mata a bowl ɗin. Ya ci gaba da abin da yake yi. Dariya ya bata, amma ta dake bata yi ba. Tana ta kallon haɗaɗɗen parfait ɗinsa da ya ji fruits da granola da nuts. Tana kallo ya ɗau zuma ya tsiyaya a kai. Daidai nan aka buɗe ƙofar falon. Ya ajiye zuma hannunsa ya ƙarasa ƙofar kicin ɗin don ganin wanda ya shigo. Da sauri Kalisa ta kai hannu ta lakaci zuman da yogurt akan idonsa don har ya juyo ya dawo cikin kicin ɗin. Komawa baya ta yi da sauri, bai ko kalle ta ba, ya ɗau spoon ya ɗauki cokalin, ya nazarin daidai inda ta sa hannu, ya ajiye cokalin a cikin sink. Ita dai bata sanya akai ba, kawai ganin bowl ɗin parfait ɗin ta ya kifa a ƙasan kicin. Ya koma baya yana kallon parfait ɗin babu ko kiftawa.
Tun tana daurewa har ta kasa, ta dafe gefen cabinet ɗin kicin ɗin ta tuntsire da dariya, kamar an aiko ta. AJ dai kallon perfect ɗin kawai yake yi a ƙasan kicin ɗin. Bayan wasu 'yan sakanni ya shafa kansa, yana ƙoƙarin shi ma ya yi dariya. Dan dariyar ta kaɗai ya isa ya saka mutum ya yi dariya bai yi niyya ba. Irin dariyar muguntan nan kawai take yi. Ita ko ba abin da ya bata dariya, ganin bai san mata ba gashi duk sun tuntsire a ƙasan kicin. Kuma shi ya kifar da kayansa da alama. Kawai ya juya ya fice daga kicin ɗin. Ta bisa da kallo tana ƙyalƙyala wani sabon dariya. Sai kuma ya sake dawowa yana kallon ta, ya ƙasa da murya ya ce, "Kin ga idan ina yin abu a kicin ɗin nan kika sake shigowa sai na wurga ki ta windo. Ai ni ban san ke mayya bace." Yana faɗin haka ya sake ficewa daga kicin ɗin. Kalisa dai bata fasa dariyar da take ba. Da ta kalli bowl ɗin da ya ɗan tsiyaya mata zallan yogurt, sai ta kalli haɗaɗɗen perfect ɗinsa da ke ƙasan kicin ɗin a kwance. Sai ta ƙara kwashewa da dariya. Tare da abu bai bata dariya kamar haka ba, ta yi dariya ta mai isarta, sannan ta fara gyara kicin ɗin. Sai kuma ta fara jin tausayinsa, don duk ƙoƙarin da ya bai sha ko spoon ɗaya ba. Gwara ita ta ɗallasa zuma da yogurt ɗin. Abin da ya faru ya bata dariya sosai. Haka duk ta kwashe fruits ɗin da granola da ke ƙasa. Ta zubar da su a shara. Bayan ta gama goge kicin ɗin ya dawo fes, ta fito falo ta ga housemate ɗin ta zaune a falon, yana danna wayarsa. Tana murmushi ta ƙarasa cikin falon, ta zauna sannan ta gaishe sa. Ya ɗaga kai ya kalle ta, ya amsa. Bata sake cewa komai ba, shi ma haka. Bayan wani lokaci ya ce, "Ba kin ce zaki school da safe ba?" Ta langwabar da kai ta ce, "Kawai fasawa ne." Juyawa dai ta kalli AJ da ke sakowa downstairs, fuskarsa babu yabo babu fallasa, yana riƙe da makullin motarsa. Ta bisa da kallo tana ƙoƙarin sake kwashewa da wata dariyar, har ya fice daga falon. Sai kuma ta kalli Jay ta fara ba su labarin abin da ya faru a kicin. Ta kasa riƙe dariyarta, ta dinga ƙyalƙyala dariya har da saukowa daga saman kujera. Shi dai Jay kallon ta kawai yake yi, sai kuma ta daina dariyar da take ta ce, "Bai baka dariya ba?" Jay wani murmushi wanda iyakasa lips ɗinsa ya ce, "Ya bani." Sai kuma ya ce miki me? Ta ce, "Ya yi mamaki shi ma, na san da ya san abin da zai faru kenan da ya ɗeban min. Allah ne ya kama sa. Gashi ya matsa wa kansa sai da ya gyara gidan nan gaba ɗaya yau." Tana dariya ta ƙare maganar, Jay ya ce, "Gaskiya ne. Amma ba za ki je school ba, me yasa kika ce min za ki je?" Shiru tai, sai kuma ta ce, "Kawai da gari ya waye na canza mind ɗina." Jay ya ce, "Okay." Wayarsa ne ya fara vibrating, ya miƙe ya ce, "Zan fita sai an jima." Kalisan na kallonsa ta ce, "Ka yi breakfast ne?" Ya ce, "Na yi." Ta ce, "Okay, bye." Juyawa ya nufi ƙofa, ta bisa da kallo har ya fita. Kalisan na kicin da yamma bayan ta dawo daga school, ta ji an buɗe ƙofar apartment ɗinta. Sosai ta ci gabanta ya faɗi, dan dama tunda ta dawo ta ga ba kowa a apartment ɗin take a tsorace. Sai da ta ji muryar AJ a falo sannan hankalinta ya kwanta. Jingina ta jikin cabinet ɗin kicin ɗin, tana ƙirga kwanakin da ta ga Jay last. Bayan wani lokaci ta kashe wutan girkin dan ta gama. Ta ɗan leƙa falon, ta ga AJ da wani abokinsa ne Bayarabe. Yana gwada masa wani abu a laptop ɗinsa, da alama shi ma PhD yake yi. Fitowa ta daga kicin ɗin, ta gaida abokin, ya amsa yana kallon ta. Sai kuma ya kalli AJ ya ce, "Ƙanwarka ce?" A taƙaice AJ ya ce, "Eh." Yana ci gaba da nuna masa abin da yake nuna masa. Da broken English abokin ya ce, "Ba zai ba sa ita ya aura ba?" AJ ya ɗaga kai ya kalli Kalisa da ce, "Ki dalla malama wuce ki ba mutane waje." Kalisa ta kalle sa da mamaki. Ita ne ba tsayuwa ta yi a falon ba, sama ma za ta wuce. Femi na kallon AJ ya ce, "Da gaske nake Prince, Allah zan aure ta idan har za ku bani ita. Kyakkyawa ce, kamar ruwa bima." AJ ya ce, "Ka samu Jay da maganar." Femi ya gyara zama ya ce, "Jay ai bashi da daɗin sha'ani kwata-kwata, shi ba kai tsaye yake kamar kai ba." AJ ya ce, "Zai saurare ka tun da game da auren ƙanwarsa ne." Femi ya dariya sosai ya ce, "Zan je Bauchi kwanan nan kenan." AJ dai bai sake ce masa komai ba. A kwana tashi lokacin exam ɗin su Kalisa ya matso, dan satin da za su shiga za a fara jarabawa. Tun ranar da ta mara Abdul har zuwa yau bata sake ganin ko gifta wasu a school ɗin ba. Ita dai Hassan nan hankalinta ya ƙi kwanciya, dan gani take kawai jira yake yi ta koma Najeriya kafin ya ɗauki wani matakin a kanta. Sosai dai da na sanin marin da ta yi masa. Ina ma bata yi hakan ba. Da kawai share sa ta dinga yi tunda ba wani abu yake mata na cutarwa ba. Da ta tuna sati 2 kawai za su yi suna jarabawan sannan ta koma Najeriya, sai ta ji jikinta ya yi sanyi sosai. Tsawon wannan lokacin haɗuwanta da Jay ya ragu sosai ba kaɗan ba. Ko apartment ɗin nata sai in zai kai mata abu yake zuwa, kuma ba daɗewa yake yi ba. Amma ta yi masa uzuri. Tunda ya ce mata su ma wannan period ɗin ne external defense ɗinsu. Maybe ya maida hankali ne akan hakan kuma ya ɗan bata sarari saboda ita ma ta maida hankali ana da karatun. Amma abin da yake bata mamaki, kafin ta ga AJ da laptop ko wani abu da zai nuna karatu yake yi so ɗaya. To ta gansa da remote ɗin TV da bowl ɗin fruit yana ci. Yana kallon football ko wrestling so 10. Gashi kamar baya bacci. Abokansa kuwa in suka zo baya shigowa da su apartment ɗin. Ranar Friday Khalisat na school tare da Safiya.
Suna studying course ɗin da za su yi exam ɗinsa ranar Monday. Hadari ne sosai a garin. Kalisa ta ce, "Mu je apartment ɗina sai mu ci gaba da karatun a can ko?" Safiya ta ce, "Tab, ni ce zan je apartment ɗinki? Wannan ustaz ɗin na nan? Ni har yanzu kin ƙi gaya min dalilin da ya saka suka yi switching shi da housemate ɗinki." Kalisa na kallon ta ce, "To ta yaya ni ma zan sani? Na tambayi housemate ɗina, ya ce kawai saboda wai abubuwa sun yi masa yawa ne game da defense ɗin da za su yi. Baya samun time sosai, ko da yaushe yana library." Safiya ta yi dariya ta ce, "Shi kaɗai zai defense ɗin? Shi ma AJ ba defense ɗin zai yi ba? Ko ba lokaci ɗaya za su yi ba ne? Ni har na gano dalilin da ya saka ya ƙi zama apartment ɗinki wallahi." Kalisa ta ce, "Me dalili?" Safiya ta yi dariya ta ce, "Gaskiya na ƙara respecting housemate ɗinki. Wallahi iya da addini da sanin ya kamata. Kin ga a baya ai babu komai tsakaninku, shi ya saka kuke zaune kowa da harkar gabansa a tsohon apartment ɗinki. Iyaka ku yi mutunci. Yanzu ko ya fara son ki. Yana tsoron kada shi ɗan ya amfani da damar zaman ku a gida ɗaya ya cuce ku. Kin ga hakan ba zai haifo ɗa mai ido ba. Gaskiya ya housemate yana da addini." Ita dai Kalisa ta yi shiru bata ce komai ba, sai ma murmushi da ta yi kawai. Safiya ta ce, "Abin da ya guje mu kenan kawai, ba wani abu ba. Dan shi zuciya ba shi da ƙashi. Shi kuma AJ masifarsa da fitinarsa kaɗai ma ba zai sa ya shiga harkar ki ba a gida. Shi fitinarsa ma zai iya zuƙe mutum wallahi." Kalisan na mai da wayar ta cikin jaka ta ce, "Sai ka masa abin da baya so yake masifa ai. Kawai shi dai yana son a ƙyale sa ne ya harkar gabansa. That's all. Amma yana da kirki da kulawa da kuma sauƙin kai. Sai da muka zauna yanzu na gane haka." Safiya ta saki baki tana kallanta. Can ta gyara zama ta ce, "Ikon Allah. Yau ke ke yaban AJ da kanki? To me da me ya miki da kike gane yana da kulawa da kirki zaman ku a apartment din naki?" Kalisa ta daga ido ta kalle ta, can ta ce, "Gilan ba za ki yadda ba idan na fara gaya miki wallahi." Safiya ta ce, "Ai ina jinki. Gaya min yadda aka kika gane hakan. In ga ko zai yi convincing ɗina." Wayar Kalisa ta fara vibrating a jaka, ta buɗe jakar ta ciro wayar. Safiya ta leƙa screen ɗin dan ganin mai kiranta. Sai kuma ta riƙe haɓa ta ce, "Ikon Allah." Kalisa ta yi picking call ɗin ta kai kunna ta yi shiru. Bayan wasu 'yan sakanni ta mayar da wayar cikin jaka. Ta kalli Safiya ta ce, "Makulli zai amsa." Safiya ta ce, "To shi ina nasa makullin? Haba, shi ba mutumin kirki ne mai yin komai da tsari. Da har za a ce ya manta makulli a gida, ai irin su ko da yaushe cikin nutsuwa suke da taka tsantsan. Ta ya zai mance abu mai muhimmanci kamar makulli? Shi dai ya san me ya saka ya kira ki, amma ba wai makulli ba." Kalisa ta ce, "To ni dai bai taɓa tambayar makulli a wajena ba sai yau. Ta iya yiwa abubuwa ne suka yi masa yawa shi ya saka ya manta. Waye baya mantuwa?" Safiya ta ce, "To me ne wani kare sa?" Kalisa ta ce, "A'a, ba kare sa nake ba. Na kama kina neman ki fasara abin da wata hanyar ne daban." Safiya ta ce, "Ko me yasa housemate zai wani haɗa ko waje ɗaya? Salon kusa ba? Ki dama gashi zuciyarki kamar ta yara. Mutum na yi mai kirki so ɗaya to har abada yana da kirki a wajenki." Kalisa bata san sanda ta fara dariya ba. Ta ce, "Waye ce miki mun saba? An ce miki har yanzu baya masifarsa ne? Kawai dai bayan masifar tasa ne zai mai kirki kuma ya saurare ki. Wani abu ɗaya da na sani kenan game da shi. Kin tuna abincin da na kawo school nan? Har kika hana ni kika cinye duka?" Safiya ta ce, "Eh, sai aka yi yaya?" Kalisa ta ce, "To shi ya dafa." Safiya ta buɗe baki ta ce, "Ban gane shi ya dafa ba. Wani abincin da ne ta santansa kina nufin girkin sa ne?" Kalisa ta dariya ta ce, "Wallahi ya iya girki sosai fiye da tunaninki. Amma iya jollof rice, sai shinkafa da miya da alfredo pasta kawai ya iya. Na fahimci su ne abincin da ya fi so. Kuma ya iya kala-kalan salad da fruit salad. Yana son su sosai." Safiya ta haɗe rai sai kuma ta taɓe baki ta ce, "To shine ya burge kike hakilan bani labarin sa? Na san husband ma babu abin da bai iya girkawa ba. Kawai chance ne baki ba sa yayi miki ba. Baya ga haka ma shi ko da yaushe yayi busy, ina ga wani lokacin girki." Dariya sosai Kalisa ta ce, "See me see trouble. Ni kin ji na ce miki housemate bai iya ba? To in ga miki bai ma iya din ba. Sanda muke tsohon apartment ɗina sai dai in dafa ya ɗiba. Shi ko wanke wanke bana tunanin ya iya yi, balle shara da gyaran gida." Tana dariya take maganar. Alhamdulillah, to yan tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 51, kuma ku yi haƙuri da yanayin muryata a yau. Duba da wannan mura da ta kama ni. Na kuma gode da addu'o'inku da fatan alkhairi da kuka yi jiya, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah jiki yayi sauƙi kuma za mu ci gaba da aiki. Sai dai kuma ita mura da yake tana da naci. Muna fatan Allah ya sa ta sassauta mana haka. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah, na ku har kullum Umar mai sanyi, limamin tsakar gida.